Wani mutum ya ce wa manzan Allah, ittaqillah, manzan Allah, ka ji tsoron Allah. Rigiji gabci. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, wailak, tir da kai, alastu a haƙƙa ahlil ardi an attaqillah? A duniyan nan ba ni ne na fi kowa cancanta da in ji tsoron Allah ba? Ba ni na fi kowa tsoron Allah ba? Kuma duk da haka ke ce mini in ji tsoron Allah? Ai na fi kowa tsoron Allah. Faƙala Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala an, sahabi Khalid dan Walid, Allah ya ƙara mishi yarda, sai ya ce, ala adribu unuqahu ya Rasulullah? Ya manzan Allah, ba na sara wuyan shi ba? Ka gani, ya manzan Allah, wannan mutum ya maka rashin kunya, ya ce maka wai ka ji tsoron Allah, bari in sare wuyan shi. Faƙala la, sai manzan Allah ya ce, a'a, la'allahu an yakuna yusalli, mai yiwa yana sallah, rabu da shi, tunda yana sallah rabu da shi. Kaga girman sallah. Mai yiwa yana sallah, mai yiwa. Mana yanzu ma annabi yana ba da labarin kamar ba tabbas ba ne. Ko da zato kake musulmi kaza yana sallah, kar ka taba jinin shi, kar ka kashe shi. Don in ka kashe masallaci, ka kashe musulmi. In ka kashe musulmi, ba ka da idda za ka iya ɗaukan nauyin wannan zunubin a ranar alkiyama. A nan annabi yana ba mu da uslubi ne na cewa ko da tsammani kake wane yana sallah, to kaka kashe shi. Ina kuma ga wanda za ka samu yana sallah ka kashe shi a cikin sallah? Ina kuma ga kaje ka kashe limamin musulmi a sallah, yana sallah? Yanzu hadisi yana nuna mana ko zato kake yana sallah, kar ka kashe shi, domin babu mai yin sallah duk duniya. Wani mutum ya ce wa manzan Allah, ittaqillah, manzan Allah, ka ji tsoron Allah. Rigiji gabci. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, wailak, tir da kai, alastu a haƙƙa ahlil ardi an attaqillah? A duniyan nan ba ni ne na fi kowa cancanta da in ji tsoron Allah ba? Ba ni na fi kowa tsoron Allah ba? Kuma duk da haka ke ce mini in ji tsoron Allah? Ai na fi kowa tsoron Allah. Faƙala Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala an, sahabi Khalid dan Walid, Allah ya ƙara mishi yarda, sai ya ce, ala adribu unuqahu ya Rasulullah? Ya manzan Allah, ba na sara wuyan shi ba? Ka gani, ya manzan Allah, wannan mutum ya maka rashin kunya, ya ce maka wai ka ji tsoron Allah, bari in sare wuyan shi. Faƙala la, sai manzan Allah ya ce, a'a, la'allahu an yakuna yusalli, mai yiwa yana sallah, rabu da shi, tunda yana sallah rabu da shi. Kaga girman sallah. Mai yiwa yana sallah, mai yiwa. Mana yanzu ma annabi yana ba da labarin kamar ba tabbas ba ne. Ko da zato kake musulmi kaza yana sallah, kar ka taba jinin shi, kar ka kashe shi. Don in ka kashe masallaci, ka kashe musulmi. In ka kashe musulmi, ba ka da idda za ka iya ɗaukan nauyin wannan zunubin a ranar alkiyama. A nan annabi yana ba mu da uslubi ne na cewa ko da tsammani kake wane yana sallah, to kaka kashe shi. Ina kuma ga wanda za ka samu yana sallah ka kashe shi a cikin sallah? Ina kuma ga kaje ka kashe limamin musulmi a sallah, yana sallah? Yanzu hadisi yana nuna mana ko zato kake yana sallah, kar ka kashe shi, domin babu mai yin sallah duk duniya. Wani mutum ya ce wa manzan Allah, ittaqillah, manzan Allah, ka ji tsoron Allah. Rigiji gabci. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, wailak, tir da kai, alastu a haƙƙa ahlil ardi an attaqillah? A duniyan nan ba ni ne na fi kowa cancanta da in ji tsoron Allah ba? Ba ni na fi kowa tsoron Allah ba? Kuma duk da haka ke ce mini in ji tsoron Allah? Ai na fi kowa tsoron Allah. Faƙala Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala an, sahabi Khalid dan Walid, Allah ya ƙara mishi yarda, sai ya ce, ala adribu unuqahu ya Rasulullah? Ya manzan Allah, ba na sara wuyan shi ba? Ka gani, ya manzan Allah, wannan mutum ya maka rashin kunya, ya ce maka wai ka ji tsoron Allah, bari in sare wuyan shi. Faƙala la, sai manzan Allah ya ce, a'a, la'allahu an yakuna yusalli, mai yiwa yana sallah, rabu da shi, tunda yana sallah rabu da shi. Kaga girman sallah.
Mai yiwuwa yana sallah, mai yiwuwa. Mana yanzu ma Annabi yana ba da labarin kamar ba tabbas ba ne. Ko da zato kake musulmi kaza yana sallah, kar ka taɓa jinin shi, kar ka kashe shi. Don in ka kashe masallaci, ka kashe musulmi. In ka kashe musulmi, ba ka da idda za ka iya ɗaukan nauyin wannan zunubin a ranar alkiyama. A nan Annabi yana ba mu da uslubi ne na cewa ko da tsammani kake wane yana sallah, to kaka kashe shi. Ina kuma ga wanda za ka samu yana sallah ka kashe shi a cikin sallah? Ina kuma ga kaje ka kashe limamin musulmi a sallah, yana sallah? Yanzu hadisi yana nuna mana ko zato kake yana sallah, kar ka kashe shi, domin babu mai yin sallah duk duniya. Wani mutum ya ce wa Manzan Allah, "Ittaqillah, Manzan Allah, ka ji tsoron Allah." Rigiji gabci. Faƙala, sai Manzan Allah ya ce, "Wailak, tir da kai, alastu a haƙƙa ahlil ardi an attaqillah? A duniyan nan ba ni ne na fi kowa cancanta da in ji tsoron Allah ba? Ba ni na fi kowa tsoron Allah ba? Kuma duk da haka ke ce mini in ji tsoron Allah? Ai na fi kowa tsoron Allah. Faƙala Khalid bin Walid radiyallahu ta'ala an, sahabi Khalid dan Walid, Allah ya ƙara mishi yarda, sai ya ce, "Ala adribu unuqahu ya Rasulullah? Ya Manzon Allah, ba na sara wuyan shi ba?" Ka gani, ya Manzon Allah, wannan mutum ya maka rashin kunya, ya ce maka wai ka ji tsoron Allah, bari in sare wuyan shi. Faƙala la, sai Manzon Allah ya ce, "A'a, la'allahu an yakuna yusalli." Mai yiwa yana sallah, rabu da shi. Tunda yana sallah, rabu da shi. Kaga girman sallah. Mai yiwa yana sallah, mai yiwuwa. Mana yanzu ma Annabi yana ba da labarin kamar ba tabbas ba ne. Ko da zato kake musulmi kaza yana sallah, kar ka taɓa jinin shi, kar ka kashe shi. Don in ka kashe masallaci, ka kashe musulmi. In ka kashe musulmi, ba ka da idda za ka iya ɗaukan nauyin wannan zunubin a ranar alkiyama. A nan Annabi yana ba mu da uslubi ne na cewa ko da tsammani kake wane yana sallah, to kaka kashe shi. Ina kuma ga wanda za ka samu yana sallah ka kashe shi a cikin sallah? Ina kuma ga kaje ka kashe limamin musulmi a sallah, yana sallah? Yanzu hadisi yana nuna mana ko zato kake yana sallah, kar ka kashe shi, domin babu mai yin sallah duk duniya.